ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدره ومقداره العظيم. على المصطفى nan za ta yi. Kawo sai abu. Aha.
على المصطفى المختار من
عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترجينا إلى الذكر والهدى.
ورود تجلي الذات أول عابد وأسرة الأخوات والخبر.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترجينا إلى الذكر والهدى.
سأعرفه بالملك إذا عن قوله وفيه وعبرته.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا
إلى الذكر والهدى. نبي قبيل الكون وقد ربه مثل عليه الذات سجد الكريم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه سنة الدار كما به قربي.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركينا إلى الذكر والهدى. نبي عظيم لم ترى العين مثله ويبعث محمودا المبابل العربي.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة تركينا
إلى الذكر والهدى.
نبي عظيم هو وأحمد عليه صلاة من سماء ومن أرض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
جليل جميل سابر وهو شاكر أتى رحمة للكون من كرم وخبير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
أفاض إلى كل الخلائق فيضه فأكرم بخير الخلق رحمة الخير.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
ومن حبه تبيض طول وكل فيه سوت أقوام لأم من البيض.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
وهذا بحمد الله تسبيح ربنا له الحكم والتسبيح في الحب والحكم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
على المصطفى والآل ثم سهابه صلاة وتسليم على آلة ترضي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A godiya mara iyaka ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccinmu, da ya kawo mu wannan rana kamar yau muka zauna a bara. Gashi yanzu har an share wata 12, watannin nan kuma ba ɗayan da zai dawo, duk sun tafi. Kuma wannan shine siffar rayuwa ta duniya, cewa duk abin da kake yi, wato wata rana tarihi zai zama. To babban abin da ya kamata ka yi, ya zama abin duk da za ka yi ɗin, ka tabbatar da alkhairi a cikin tarihinka. A nan da sati 2 da suka wuce, wato mun za mu yi tafiya zuwa wani gari can wajejen Kaduna. To sai muka tsaya a wani gidan mai Wannan gidan man da muka tsaya, na tsaya zan kama ruwa kafin a sha man nan. Ina tsayawa sai na tuna da ranar da ina mun yi tafiya za mu je Kaduna, Alhaji Naziru ya buga mun waya, marigayi. Ina wannan gidan man ina tsaye sai ya bugo mun waya, ya ce so nake ka zo mu haɗu mu sa ranar da za mu dinga yin maulidi. To wannan maulidin shine wannan. Yace da ni amma sai ka dawo, amma dai abin da nake so in gaya maka, so nake yi ka zo mu haɗu, zan zo mu haɗu don mu ware ranar da za mu dinga yin maulidi ta'aziman li rasulillah. Wannan haka muka yi da shi. Da na dawo sai na ce ai shikenan sai mu samu rana. Da to ya za a dinga yi? Sai na ce da shi diwani, a dinga karanta diwani yabon manzo Allah, sannan sai a fassara wani abu daga cikin diwani, sannan sai a addu'a a tashi. Abinda ka tanada na bawa masu zuwa karatu ka ɗauko musu. To sanda muka yi a zatona dai ba a fi mutum 20 ba na farkon, ko mutum 10. To amma yanzu kaga kuma yadda Allah ya kai shi, kuma gashi Allah ya karɓe shi. Amma a cikin diwani na kundin tarihinsa ya tabbatar da wannan abin alkhairi. Kaga ai wannan ya isa daga darasi. Kada mutum ya sharri, ka yi ƙoƙari ka yi alkhairi kafin ka bar duniya, domin barin duniya wajibi ne, za ka bata, kuma baka san ranar da za ka bata ba. To kafin ka bata ka zama ka kai guzuri ranar da za ka je wata duniyar da can ba a neman guzuri a can, a nan ake aikawa da shi. Shehu Al-Harazimi yana yawan gaya mana, ya ce shi kabari fa da kake ganinsa ba duhu a ciki ba haske. Idan ka je ka ga duhu, kai ne da kanka ka je ka zuba abinka. In ka je ka ga haske, kai ne da kanka ka je kai wa yaron ɗan haskenka da kanka. To ba wani abu ne wannan aikin ba, su ne irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Allah ya ba mu ikon yi albarkacin annabi. Kuma Alhaji Naziru Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya gafarta masa.
آمين. آمين.
Mahaifinsa Alhaji Abdullahi Nasidi Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya sada shi da manzo Allah, Allah ya haskaka kaburburan su baki ɗaya.
آمين. آمين.
Allah ka ji kanmu mu ma lokacin da muka tafi zuwa inda suka tafi.
آمين.
Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ba wani abu ake yi ba, ambatan shugaba kawai ake hana shi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Na'am.
صلاة وتسليم من الكل والبعض المصطفى المختار من معشر البير.
To yawwa. To wannan littafi na diwani ba komai a cikinsa sai ban annabi. Kuma Maulan Shehu radiyallahu anhu shine ya kankara yabo ga manzo Allah a cikin wannan diwani. To a ciki dama ka'ida ta karatun sai mu ɗauki wani harafi wanda shi Allah iya da karanta, sai mu karanta sai mu tashi. To Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda.
آمين.
A harafin radi ya yi harafin radi, to shi za mu karanta yanzu. To shi wannan harafi farko abin da Shehu ya buɗe da shi shine salatun Ubangiji ka yi tsira, wata salimun ka yi gaisuwa, ka yi salati kuma ka yi gaisuwa. To salatin minal kulli daga duka, wal ba'dhi da kuma shashi. Don an ce duka, ai Allah kenan. Allah ba shine komai ba. An kace Allah ba ka gama magana ba. Ba'azu kuma shine shashi. Shashi. Yanzu nan kaga Duk salatotin da kake jiya da layilu, ai mafi yawancinsu minal ba'd ne wannan. Ko? A ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada khafaqani dairi. Allah kai salati ga annabi adadin bugawa fuka-fukan tsuntsaye. Waye san yawansu? Sannan ce wa ɗaya ranar jinni. Allah ka yi wa annabi salati adadin tashin aljanu sama. Waye san wannan adadin? Eh? To wannan minal ba'd ne dai har yanzu. Ai kaga dai yanzu adadin fuka-fukan tsuntsaye da suke bugawa a sama daga na yau ɗin nan, waye san adadin sa? To amma dai ba'azu ne har yanzu. Ba'azu ne. Salatin na shashin wani abu ne. To sai ya ce kuma Allahumma salli ala sina Muhammadin adadin ramli sahara wal kifar. Allah kai wa annabi salati adadin yawan yashi. Malam, wa ya san yawan yashi malam? Ba ma yawan mangala ɗaya ma guda nawa ce? Eh? Ba mangala ɗaya ba, kwano ɗaya. Irga yashi kwano ɗaya. An ce an haɗa ka da wannan aikin, a ganin ka kaman zuwa yaushe za ka gama? Eh? To amma wannan salatin na ba'adu ne, ba na kullu ba ne. Amma salatin Allah shine kullu. To shehu ya ce Allah ina ka yi salati adadin yawan salatin ba'adu na halittu da adadin yawan salatin kullu, adadinka, adadin salatinka, wanda shi ya game shi ne khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci komai. To adadin Allah kuma shi yake wa annabi salati. Inna Allaha yusalli, ai Allah salati yake wa manzo Allah, wa mala'ikatuhu yusalluna, mala'iki ne min al-kulli wal ba'd kenan. To shehu ya ce ayi wannan salati alal mustafa, a bisa zababban bawan nan al-mukhtar, kuma zababbe har yanzu, min ma'asharil bizi, kuma zababban a cikin taron farare. Tunda an yi tambaya ayyukum Muhammadu, da Allah shugaba nake nema, in ji wani, sai ya ce je ka can, an kaje za ka ga jama'a. To in ka je jama'ar za ka ga farin shine annabi Muhammad. To su baƙaƙe ne su? A ina aka yi tambayar nan ne? Ba fa a nan misali mai nage aka yi tambayar nan. Eh? A cikin madinatul rasul aka yi tambayar nan. Ayyukum Muhammadu. Ya kuma balarabi aka tambaya. Amma cewa idan ka je zaka gan shi hazar rajulul abyadul muttaqi, farin can shine, la haula wala quwwata illa billah. To shine al-muqtaru min ma'shar al-bizi, kyakkyawa kyakkyawa. Sai ya ce lihubbika yad'uni dawa'in adidatun. Farko yau ya ce jamalu, dalilan da suka sa nake son ka ya Rasulullahi bayan kaɗan ba ne, suna da yawa. Yace amma na farko shine jamalu, kyanka, kyau. Ubangiji bai taba halittar mai kyau kamar manzo Allah ba. Wannan sahabbai sun yi kallo mana. Allahu akbar. Wanda ya ga kyan annabi ya rabauta mana. To ai ba abin da zaka gane siffofin da Allah yake faɗa su a Qur'ani. Kannara ta kalluba wajhika, wannan fuskar da har ta kai mukamin da Allah ya faɗe ta a Qur'ani, ya kake ganin wannan wajhun fuskar? Eh? La tamuddanna ainaika. Eh? Yanzu Allah ya faɗi idan annabi. To wannan ido me ya hada? Yasa an tashi siffanta shi sai ka ji an ce a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari. Wannan idan kenan. Saboda Qur'ani ya faɗe shi kuma shine ya ga Allah. Ya ga Allah wannan idan.
To ayi salatin ga manzon Allah wanda shine al-Mukhtar, abin zabi min ma'ashar bizi. Wata magana kuma ka ce ma'ashar bizi taron makusanta Allah. Manzon Allah shine zababbe a cikin su. Idan ya zo fa in ya gashi to kowane annabi ba annabi ba ne, farar hula ne. Kaji fa shine matsayinsa. A matsayinsa na al-muqtar min ma'ashar al-bizi shine annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabin da an annabi ne dan uwansa daga cikin annabawa, idan shugaba ina zuwa gurin yanzu shi ba annabi ba ne wannan. Yanzu layin su ɗaya da su sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, matsayinsa fa kenan. La ilaha illallah. Kai kuma da ba annabin ba, idan ya zo to yanzu a gurinka ga ka gashi shine aula bil mu'minina min anfusihim. Kai kanka ya fi ka cancanta da kan naka. Saboda haka yana daga hususiyar lamarinsa, saboda shine aula bil mu'minina, kana zuwa gabansa to yadda ka san jurum za ka yi ka zauna kurum. Magana sai ma izini, ya ce yi magana to sai ka yi, in bai ma izini ba ba ka faɗa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Ana jin wannan ko? To saboda haka shine al-muqtar min ma'shar al-bizi, wanda Allah ya zaɓe shi daga ma'shar al-bizi, taron farare. Fararen kowace ma'ana ta zo. In kuma ka ce a'a ba ma annabawa ba, ma'asharul bizi shine taron duk wani wanda yake da wata maziya a duniya gaba ɗaya. Ka san mazaya kala-kala ne, akwai sarakuna, to amma an haɗa su zaka ga akwai wanda shi tasa sarauta kamar ta bambanta da ta wayannan. To a ɗauko shi a je jikin malamai, a wani malamin ka san kai ya zo guri to sauran sai ka ga kamar ba malamai ba ne, to sai a ɗauko shi su sauran a zubar da su. Sai a tafi a ɗauko mawadata, wani in ya zo ga mawadata, amma shi wani yana zuwa duk waɗannan mawadatan sun zama allazi wahidan yanzu, to shi za a ɗauko. To sai an haɗa su duka, idan Kamilu Zati ya zo to su kuma sun zama ba dukkaninsu ba komai ba ne. Shi ne muntaha, shi ne da kansa fa'i faɗa a wani hadisi a cikin Ashaba, ya ce ana akramul khalqi ala Allah, la ilaha illallah. Khalqu fa ya ce duk halitta Allah an ji gun Allah ni na fi kowa mukami. Allah kuma ya ƙara tabbatarwa ya fallazina amanu. Malam ka ji wata aya fa Alƙur'ani, Ubangiji zaka ji na bu aminu billahi wa rasulihi, ko wani gun ya ce aminu billahi wa rasulihi, ko? To malam akwai inda kuma fa Ubangiji ya ce fallazina amanu bihi, manzo Allah ne fa malam. Eh? Nan ba a ce ma fallazina amanu billahi wa rasulihi ba. A'a, Ubangiji ce yake fallazina amanu bihi. Waye bihi ɗin nan? Manzo Allah ne. Wa azzaruhu, manzo Allah ne. Ko? Kaga ai a wani gurin ce yake fa aminu billahi wa rasulihi, ko? A litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Fa aminu, Allah ya faɗi wannan ko? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. Sai aka je gurin da Allah ya ce a fa aminu wallazina amanu bihi, ko? Wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu. Allah ce ulaika humul muflihun. Allah ce ba wani mai babban rabo a duniya in dai ba a jingina da manzo Allah. Allah ne ya faɗa.
Mun gode Allah. Mun gode Allah.
بروز تجلي الذات أول عابد وواسطة الأهوال في البسط والقبض.
Buruzu tajallin zati, shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine fitowar nan ta bayyanar da sirrin zati. Buruzu tajallin zati. Awwal abidin, wannan mashhadin annabi ne. Ba kuma tun a Qur'ani Allah ya faɗa ka, har a littattafan annabawa sai da Allah ya faɗi cewa shugaba shine buruzu tajallin zati. Ko? Eh, ya ce ja'ar rabbu min saina. Ko? A cikin at-taura. Ce ubangiji ya fito da haskensa daga Saina'u. Hasken nasa shine na maganar da ida annabi Musa. Ko? A nan gurin Allah ya kafa shaida cewa lallai mutane in ba su san da akwai Allah ba, to yanzu sun san akwai Allah. Ko ba haka ba? Sai ce wata jallafi sa'ira. Ko? Sai ya ƙara wa hasken ƙarfi a sa'iru inda aka haifi annabi Isa. Kaga shi ba uba aka haife shi. Haka Allah ya ce ba komai ba shi ba komai ba. Eh to ai dole sai dai a haƙura. Kaga sai ya ce su a sa'iru a nan aka haifi annabi Isa ba uba. An san ku ba yadda za a yi a haihu sai an yi aure. To ita ba aure. A gurin Allah ya ce hak ya ce ma ya fi sauƙi ya sa a haihu ba ubanmu. Haka ya gaya mata mala'ika Jibrilu. Sai ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin. Sai yannan mai sauƙi ne ki haihu ba auren, kuma baki yi zina ba, baki komai ba. Kaga a cikin attaura Allah ya ce nan gurin mashhadi ne da muke nuna wa bayi idan da ba su san akwai Allah ba, to yanzu sun san akwai mai aiki. Amma da aka zo wajen sha'anin shugaba, ta ce wa zahara min jibali farana. Amma idan muka zo dutsen kwarin Maka, Allah ya ce a fili za mu bayyana. Nan manzan Allah zai fito. Nan gurin ba wata shaida da za a kuma kafa ma wai ka gane akwai Allah tunda manzan Allah ya bayyana. Shine bayyinatu ai. Ko? Da kaji Allah yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati al ayatul bayyinati wal huda da shari'a. Masana suka ce al bayyinatu din manzan Allah ne, al huda din ma manzan Allah ne. Yasa kaji Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin nas. Ko? Da sai ya ce min ba'di ma bayyanahu ma lin nas, da al bayyinatu da al huda a hade. To a ce a min ba'di ma bayyanahu lin nas fil kitab, bayan na bayyana shi da albayyinatu din da alhuda duk shugaba ne. Shine babbar ayar ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Ya ce buruzu tajalli zati awwal abidin, farkon mai bauta, wa wasidatul ahwali, kuma manzo Allah shine wasidar hali fil basdi, a cikin basdu wal qabdu da qabdu. Wannan kuma wannan wani yare ne mai ƙarfi, shine wasiɗar hali. Ka san a rayuwar shugaba akwai ahwal wanda za a ga kurun yayi wani abu mala, wannan abun ya ike, wallahi ba wanda ya sai tambaye shi, sai dai shiru. Nan muka yi wani karatu a cikin wato Muwatta Malik. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ana ta kawo ruwaya, idan zai yi tafiya, in tafiya zai gaggauta tafiya, sai ya hada azahar da la'asar saboda tafiya. Ko kuma idan ruwan sama, amma ka ruwa ko ana ruwa ya ki daukewa, sai a hada ko azahar da la'asar ko magariba da isha, ko kuma tafiya. Wayannan biyan hadisai aka yi ta jerowa imamu Maliku a cikin Muwadda. Malam can imamu sai kawo wani hadisi, Shugaba wata rana kurin ya fito ana yin magariba ya ce a tashi a yi isha. Bayan ba ruwan komai ba wani abu ba tafiya kuma sai yaya? Imam ya ce to nan gun tawilin da za a yi shine ta ruwa aka yi kurin a ce haka, saboda iya iliminmu kenan ai, iya dokar kenan. To shi yana da yalwar da zai iya tsallake nan gurin, amma kai wane kai ka iya haka? Kuma a wannan lokacin fadar Allah ba abin da take so sai a hada din kuma. Sai dai a hada din, kuma ya hada din a lokacin. Allahu to wasilatul ahwali ke, wasilatul ahwali. Sai na Abdullahi dan Umar baka jana a wajen zuwa Makka, wajen zuwa aikin haji, ana cikin tafiya sai aka ga yaje ya kewaye wani gu, ya kewaya ya kewaya, ya dawo kan hanya an ci gaba. Kewayen me kake yi? Ce wallahi ban sani ba ne, amma dai sanda muka taho da shugaba ne na ga yayi haka, ni kai na ban san me yake nufi, amma dai na ga yayi haka. Allahu akbar. To waɗannan abubuwan a rayuwarsa sun fi adadin a irga su, sun fi ƙarfin a irga su. Allah ya ƙara masa tsira da mu. To shine wasiɗar hali fil basdi wal qabdi sallallahu alaihi wasallam, a cikin bayarwa da dankewa. Yanzu sanda aka je Hunaini, a cikin wasiɗatul ahwali duk ganimar da aka samu baki ɗaya a wannan ranar fa shugaba shine da ganiman nan duka tasa ce, ba kowa, ba wanda yake da wani haƙƙi, domin duk kowa ya gudu. Shine ici yaƙi da hannunsa, ganimar yaƙi tasa ce. To saboda wasiɗatul ahwali ne shi, kaga da ya tashi zai rabo sai ya kira mutanen Makka gaba ɗaya ya raba musu da wannan kayan. Mutanen Madina suka shiru, ya za a yi haka? Ba su san wannan ilimin ba. Ke ikira su, ya ce to duk dabbobi da kaya da kuɗi na ba wa mutane sun tafi da su, ko kuma na ba ku kai na ku ɗauke ni. Wasu ɗatula hawali ke e fil bast wal qabzi sallallahu alaihi wasallam. Haka lamarin sa yake, haka yi wannan rayuwa wacce take cike da asiran Ubangiji. Kuma Allah ne ke kallon sa a wannan halin. Kaga sanda iyalansa suka ce a da tafiya da aka taso da ita ana cikin wani hali na dankewa, Rasulullah yanzu kuwa duniya ƙarƙashin ƙafarka take, ka buɗa mana kurin mu ma mu ɗan wala mu ma. Ai sai ga mala'ika daga fada Allah malam. Qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina. Ka ga kowace yanzu na wajabta maka ji Allah, kowace ta zo kai mata interview, ko ta zaɓe ka ko ta zabi duniya. An gama. Wannan rayuwar taka suna ɗaukan yanayin cewa baka da komai ne da din, ko yanzu ne kake da wani abu, a bambanta tsakanin na da da na yanzu. A yi musu interview. Duk wacce take son duniya ba ta duniyar yanzu. Dama ashe ba dan babu ita ba ne. Yasa kuskure ne mutum ya ci shugaba yayi rayuwar babu. Wannan baka san shugaba ba. Da ka san shi baka faɗa haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. To dai shine wasilatul ahwali fil basdi wal qabdi. To
سأدركه بالمدح إذ هذا القنا مدى الدهر عن قولي وفيلي وعن إرضي.
Saudi rubuhu shau ce da sannu zan faranta masa zuciya, bil madahi zan te masa yabo. Izza hazahal khana madad dari an qauli, domin manzon Allah ne yazo ya nesanta ha'inci daga magana ta. Ma'ana manzon Allah ne ya koyar da mutane gaskiya a duniya, ya koya wa mutane kada ai ƙarya. Wa fi'ili ya tabbatar ya kore ha'inci a cikin aikina. Wa an irdi ya kuma Da kuma mutunci na.
نبي قبيل الكون وحد ربه وصلت عليه ذات آسر ذا القرب.
Shi annabi ne wanda ɗayanta Allah qubailal kauni tun kan kowa ya zo duniya. Kaji fa hasken Allah ne. Shau yana yabon annabi ta kan alhaqiqatul muhammadiyya. Wannan kuma dan ce ne mai zurfin gaske malam. Fasallat alaihi zatu. Allah ya dinga yi masa salati. Allah ya dinga yi masa salati. Allah ya dinga yi masa salati. Yace to mamakin wannan tsari na Allah da ya shirya.
نبي أتانا فاتحا وهو خاتم عليه ثناء الدهر كيما به أرضي.
Annabi ne da izo mana fatihan, yana mai shine alfatihu. Allah ne ya faɗa masa ya ce ja'altuka fatihan wa khatiman. Shine miftahul khairat. Sanda kafin ya zo duniya a dunkule take mal, ba haske ko na gaman gafara, sai duhun jahilci, sai da Fathul akhlaqi ya zo. Shine sallallahu alaihi wasallam mabudin komai. Zuwansa a nan aka buɗe ulumul kauni gaba ɗaya. A ya zo da ƙur'ani malam. Ƙur'ani duk ilimin farko da ƙarshe yana ciki. Wannan kashafi da ake gani yanzu ba dan manzan Allah ba, ilimin kashafi ba zai samu ba.
صلى الله عليه وسلم.
Yanzu ba gashi muna ɗaukan waya mu daddanna mu yi magana da mutanen China, da mutanen Ingila, da mutanen ko'ina ne a duniya. To akwai wani sirri wanda sai da manzan Allah ya bayyana sannan aka yi kashafin wannan hasken. Daga haskensa ne aka gane cewa duniyan nan fa a sarƙafa take da waɗansu wayarin da Allah ya yi. Ta hasken annabi aka samu haka. Kai ilimin lissafi da annabi bai zo ba za a gane shi ba. Komai da ka sani hasken manzan Allah ne. Ƙwarai. Kuma wallahi tallahi malam, wannan ulumu na abin da ya shafi da gaske hakika har su kafirai sun san wannan magana fa malam. Sun san cewa shi shugaba shine khatimul anbiya'i, shine wanda yake Allah yayi bayanin sa Qur'ani. Akwai ayan nan da Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Kaga shari'a kenan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is. Sai ce wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Kaji ba? Yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Da bai zo yayin wannan aikin ba, billahi allazi ba za a iya yin komai a duniya ba. Duk waɗannan motocin ba za a yi su ba. Sai da wanda zai sauke wannan nauyin na ƙwaƙwalwa ya wanke ta, hasken Allah ya shiga ta ɓangaren masu bauta. ‘Yan duniya a kimsa musu wani abin da su kansu sai sun firgita idan suka yi wannan abin. A jirgin sama itashi, annabi ne zai zo yi wannan aikin, saboda shi ne zai zo da karatun ikira bismi rabbikal ladzi khalaq. Kaji fa, da wannan karatun aka kikkimsa waɗannan ulumu ga sunan ilimi yayi nisa. Wannan dan shugaba ne ma da bai zo wannan yayi aikin wannan abin da Allah ya ce ya za'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, hukumin nan da take kan ta sarkafe bayi, da bai zo ba to ana nan a cikin duhun halaka. Amma tun da ya zo shikenan an gama, an gama. Allah ya kara masa tsira da
Amin.
Na'am.
نبي عظيم لم تر العين مثله ويبعث محمودا المقام لدى الأرض.
Ka san saboda duk kuma ya sassaka misalan wannan fa.
نعم.
Yanzu ga hadisi nan ma'arufi ana karantawa ranar da yaje hajjin ban kwana, da itashi zai huɗu babban kwana. A filin Arfa akwai mutum kamar 150,000 a gurin.
Sahabbansa da ina so zai huɗu ba a ran nan, da ya buɗe baki ya zai fara huɗu ba, duk mutumin da yake cikin garin Makka yana jin huɗuban manzo Allah, ba iya wanda yake filin. Kaji yadda ake waya ta gaskiya kenan ko? Yi ba sai an sa wani abu a kunne ba. Shi a ran nan aikin halara aka kawo, aka yi wa yaron ɗin a gabansa yi wannan aikin. Ya ce duk wanda yake ai dama ba wani zancen ɗagawa ai. A ran nan yayi wannan hudubin kowa ji yake shi yake gaya wa kurin a kunnensa. Kaga ba su gano cewa dama za a ran nan yayi wannan fatuhun ya buɗe wannan abu. Aka zo kuma yanzu ake ta yi gashi nan ya wasu ko ina da ina. Manzo Allah ne fara yanzu. Gashi nan ka je ka duba cikin ainihin wato hudubar da yi. Kowa yana zaune yana jin shugaba ina bayani ma. Ba wanda zai ce wallahi ban ji abin da ya faɗa ba. Babu. La haula wala quwwata illa billah. To shine nabiyun, wani annabi ne azimun mai girma, lam taral ainu mislahu. To kaji yadda shugaba yake malam. Malam kan wani ya kuma kawo wani karatu da zai zo in nuna cewa shugaba daidai yake da mutane. Lam taral ainu mislahu, ido bata taba ganin kamar manzon Allah ba a doron duniyar nan ba. Mutum ya ga annabi a zamanin rayuwarsa da kake jin ana kana a zaharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, a bulaja, a zajja, a kanamu da wurar wajihi. Ka ga wannan zatin malam yana ina kaiwa ina komowa. La haula wala quwwata. Ka ji fa irin halin wani mai ruwayar, wani mai rubuta tarihin shugaba fa, bayanin da ikawo ya ce in sahabi ya gayyaci shugaba ko shugaba da kansa ije gidan sahabi don ziyararsa, sai su ɗauko a shimfiɗa karauni tabarma, in ya zauna a kai, idan ya gama abin da zai tashi, wallahi tabarman nan in baka da matsayi ba za a yankan ma ba, kuma an yankan ma cinye ta za ka yi, saboda su suna ganin yadda yake mala. Allahu akbar. Allah kara masa tsira da mu. Shine nabiyun ayi aski ya riƙe gashin ya ce ayi layi, izarawa wannan ɗaya, izarawa wannan biyu, wani a bashi uku. Malam kaji daga cikin su wani yana cewa in na mutu ku tattare mun abubuwa na, ku buɗe baki na, ku danna mun su a ciki, da su zani gaban Allah. Gashin shugaba da farcensa da saura sai a danna mun su a baki. Yace ya fi min abin da yake duniya da lahira gaba ɗaya. Wannan shugaban. Amma yanzu ka ji abin da mutanenmu suke faɗi, suke taya wa kansu. Allah zai tarwatsa zuciyar mutum bai sani ba. Ba su ma da suke faɗa ba, masu jin ma bala'i yake jawo musu. Nan ba su san ƙarfin jalalarsa a gun Allah ba ne. Allah ba mu albarkacinsa. To nabiyun wani annabi ne azimun mai girman daraja, lam taral ainu mislahu, ido bata taba ganin misalinsa ba. Ran da su Abu Jahil suka ce da Abdullahi bin Rawaha, ba shi ba, Hassan bin Sabit, suka kira shi kafin ya haɗu da shugaba, za mu baka dukiya mai yawa, akwai wani da muke so kai masa zambo, kai masa mummunan waƙa mana ta zagi, za mu baka kuɗi na fita hankali. Yace to ina suka ce gobe za mu nuna mashi. Suka taho da shi, shugaba ya fito, suka nuna masa wannan za ka yi wa. Wannan kuke so a yi wa zambo? Malam kawai sai suka ji yana wa ajmalu min kalam tara qaddu ayni wa ahsanu min kalam talidin nisa'u wa laqta mubarra'an min kulli aibin.
Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yanzu kai za a ce umma zambu, ina ganin ka kamar kai ne maka ce da Allah ga yadda zai yi ka, to ta ina zan yi ma zambu? Allahu akbar. Allah kara masa tsira da aminci. To a duniya ido bai taba ganin kwatancinsa ba. Sannan kuma idan an tashi alkiyama, yub'asu mahmud al-maqam, ma'ana za a tashe shi akan al-maqamul mahmud. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Mu ne muke ta al-maqamul mahmud, amma ita fada Allah ce ta asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. To wallahi sa har a yanzu ba a samu malamin da ya iya cewa abin da ake nufi da al-maqamul mahmud kaza ne ba. Ba iko, ya fi ƙarfin bayani. Abubuwan da zai yi ne a filin kiyama sun fi ƙarfin ka lissafa su, kuma suna cewa kowane ɗaya ya cancanta a ce shine al-maqamul mahmud. Kowane ɗaya wanda za a ɗebo 'yan wuta a cikin lallokai sun fi 70,000, ya ce ina za a kai su, a ce wutar jahannama, ya ce na mai da su aljanna. Wasu ka ce wannan shine al-maqamul mahmud. Kaga wannan ya cancanta haka. A ran da uwa tana kallon ɗanta za ta gudu, amma shi ina cewa ya shiga wutan mai duk ya fito da mutane, ke kai ma fita. Al-maqamul mahmud kenan. Wasu ce a'a, ba wannan ne al-maqamul mahmud ba. Yadda in kowane salihin bawa, annabawa da waɗanda suka wanance su, za a ce to ku hau siraɗi. In suka hau siraɗi za su tsallake fawo su je ƙofa aljanna. Suna zuwa ga takarda, an ba da takarda a hannun dama, wa amma man utiya bi yamin kitabahu bi yaminihi. Da ka karɓi takardar a hannun dama ka tafi ƙofa aljanna, to zo ka shiga. Sai mutum ya ga ƙofa a kulle. To aya kulle take ce, za ka iya buɗewa? Ba zan iya ba. To tsaya a nan ka jira. To wannan jiran suka ce shine al-maqamul mahmud. Ko annabawa sai sun yi wannan jira, domin shi ya gama abin da zai taho tukunna. Za a zo ana jiran, yanzu kalma ɗaya ake so a ji, gashi nan ya taho ko bai taho ba, shi ake ta ake buƙata. To idan ya taho, da awwaluna da akhiruna kowa sai ya daga hannu, la ilaha illallah. Kaji fa yanzu a ce sarakuna suna a garuruwansu sun fito, talakawa suna ɗan daga hannu, wani ya ji kamar in bai hau wannan mukamin ba ma kamar ya mutu. To shi ba 'yan ƙauye ba ne ko gari ko unguwanni, a'a, al'awwaluna wal akhiruna za su yi layi, kowa sai masa jinjina a ran. Wasu suka ce wannan shine al-maqamul mahmud. Wasu suka ce a'a, duk wannan ba shine al-maqamul mahmud ba. Al-maqamul mahmud shine ya taho ina tafiyar yana tafiyar, in ya zo duk halittar da suke filin za su shiga aljanna, za su ga ashe gurin da za a hau ma a taɓa ƙofa aljanna, Allah bai ba kowa dama ya iya hawa wannan gurin ba sai shi kadai. Sai ati babal jannati. To nan ne a ce nan ne al-maqamul mahmud. Wasu suka ce a wallahi ba nan ne al-maqamul mahmud ba. Al-maqamul mahmud shine in ya kwankwasa ƙofar aka buɗe ta, Ridwan zai ce wane ne? Shugaba ya ce Muhammadu. Zai ce yawwa, bika umirtu Allah aftaha li ahadin qablak. Dama kai aka ce in dai baka zo ba kan na buɗe, kowa ya faɗi sunansa. Saboda haka sai ya buɗe ƙofa. In ya buɗe ƙofa, sahibu shari'a ta ce sai in shiga in fara sa kaina cikin aljanna. Ice da na sa kaina fa yastaqbilunul jabbaru, sai makagin halitta imun barka da zuwa a cikin aljanna. Nan kuma baya halittu ne su neman kirari, su kuma na buɗe musu aljanna za su shiga. Wasu ka ce wannan huwal maqamul mahmud. To abin ya wuce ma lissafin haka. Shi yasa ba abin da za mu ci gaba da yi sai yawan yi masalati. Duk abin da za ka yi a duniya ka laluba ka ji ya shugaba yake da wannan abun. Ya ce a yi, to je ka yi.
Ya ce kar a yi, janye bayanka, koma baya. Ce kar a yi ƙarya, to kar ka yi. Kar a yi cuta, kar ka yi. Ya ce a yi nagarta, yi ƙoƙari ka kwatanta. A so juna saboda Allah, ka kwatanta. A kyautata wa iyaye, ka kyautata, ka kwatanta. To da shi ne in an tashi kiyama ya ka ganka a kusa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkacin su.
نبي عظيم خلقه وهو أحمد، عليه صلاة من سماء ومن أرض.
Annabi ne azimun mai girma, hulquhu ɗabi'o'insa masu girma ne. Wa innaka la ala khuluqin azim, ita shehu ya waƙe a nan gurin. Wa huwa ahmadun, shine kuma Ahmadu wanda yafi kowa yaban Allah. Alaihi salatun, aminci ya tabbata gare shi, min sama'in ta sama, wa min ardi da ƙasa. Ai haka ake masa salatun ko? Nan ƙasa ana yi, sammai ma ana yi.
جليل جميل صابر وهو شاكر، أتى رحمة للكون من كرم مهري.
Jalilun, shugaba maɗaukaki ne, eh babba ne. Jamilun kuma kyakkyawa, sabirun ga haƙuri, wa huwa shakirun ga godiyar Allah. A ta rahmatan lil kauni, da ya zo duniya ya zo dan rahama ne shi ga talikai, min ƙaramin mahadi, daga tsantsar karamcin Allah annabi ya zo. Malam, bayi ba su cancanta ma a turo musu shi ba, dan karamcin Allah kawai ya ce ku gode min, ga shugabanin zan ba ku. Tsadarsa ta kai a ce ba ma za a gan shi a duniya ba, dai a gan shi a littafi kurum. Ita bayaninsa ina a ce ya fi ƙarfin ku gan shi, amma dan karamcinsa sai ya ba mu shi. Zuwan annabi ƙarshen mukami kenan, ƙarshen daraja kenan. Allah ƙara matsira da mun.
Amin.
أفاض إلى كل الخلائق فيضه، وأكرم بخير الخلق إذ أم بالفيض.
A fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwararo faidahu, kwaranyansa, ila kullil khalaiqi, zuwa duk halittun Allah gaba ɗaya. Fa karim bi khairil khaliqi, mamaki da fiyayyen talikai, iz amma bil faizi, domin ya game kowa da kowa da alkhairinsa.
من حبه تبيض سود وبغضه به تود أقوام لئام من البيض.
Wa min hubbihi, saboda san manzan Allah ne, tabyaddu sudun, baƙaƙe he su koma farare. Yanzu mu baƙin fata ina ruwanmu da shi? Wannan baƙar fatar ta cutar da mu saboda muna san annabi. Yanzu farar fatar Abu Jahil me amfaninta? Ba ruwanmu. Eh, farar fatan Macron, shugaban ƙasar Faransa, me amfaninta? Za ka yadda a liƙa ma wannan farar fatar yanzu? Ba ruwanmu da ita. Saboda me? Saboda su makiyan manzo Allah ne. Yace to mu yanzu a hakika mu ne fararen. Ce wa min hubbihi, daga san manzon Allah ne, tabyaddu sudu, baƙaƙe su koma farare. Wa bughduhu, da kin shugaba kuma, iswadda aqwamul li'amu min albiz, wa'anda suke fararen fata suka koma baƙaƙe kirin. Yanzu shugaban Faransa fari ne?
Baki.
Wallahi baki ne. Wallahi gwara bakin tukunya da shi. Suke jafa'i ga shugaba. Eh, yanzu Netanyahu ina ruwanmu da shi? Wannan farin fata ya baka sha'awa bayan zuciyarsa a cike take da kin annabi? Ba ruwanmu da su. Allah ya tsine musu albarka. To mu je.
هذا بحمد الله تسريف ربنا، له الحكم والتسريف في الحب والبغض.
Ce wannan da godiyar Allah, tasrifu rabbina, wannan tasrifin Allah ne. Allah ne kadai yake shirya haka. Dama da so da ƙi, wannan abu biyan duk duniya ba wanda yake da hannu a kansu. Duk duniya Allah ne yake sawa, Allah ne yake cirewa. An ba dan haka ba su Abu Jahil sai gaba da annabi. Da kansa fa yake cewa ya Muhammad, wallahi inna la nukazzibuka, na rantse maka ba ma cewa kai makaryaci ne, ba za mu iya faɗar sarifa a tare da kai ba, ba za mu isa ba.
Walakin nukazzibu bima ji'ta bihi. Sai dai abin da ka zo da shi ne ba yadda za a yi abika ba dama. To wannan Allah ne kulle su. Haka ko a yau ma haka ne. Wallahi duk dajin da mutum ya afka malam kenan wannan ya tafi, kuma Allah ba ruwansa da shi. Allah ya kiyaye mu.
آمين.
Yasa ya ce lahul hukmu wat tasrifu, da hukunci da tasarifi na Allah ne, fil hubbi wal bughdi, a cikin so da ƙi. A cikin so da ƙi wannan tasarifin Allah ne, shine da hukunci. Kaga wata malam ba ma a nan take ba, tana can wani garin, haka zaka labci kuɗin mota a ba wasu wani, a kai ma kuɗin aure, wahalhalu iri-iri, saboda an jefa maka bala'in santa. Ko ba haka ba? Ita ɗin wannan in wani ya ganta yau a mafarki, to wallahi sai ya zo ya ce da Allah taimaka mun, wata aljana ce take bi na da daddare. Saboda shi ba a sa masa abin da aka sa ma ba. Ko ba haka ba? Kai an ma kashafin hususiyarta, shi kuma ba a yi masa wannan ba. Da ya ganta a mafarki to ya dinga saifi za a ɗauko a dinga rubuta masa don kai ya kuma ganinta. Saboda shi kun raba hanya, kai kuma gashi ji kake in ba itan ba ba komai a duniya. To wannan tasarifin Allah ne. Fil hubbi wal bughd, a cikin so da kuma ki. Saboda haka yanzu mu da muke in za a zancen shugaba ka ji kai shiru, zuciyarka kadai ka san me yake gudana a ciki. Wannan ka gode wa Allah, gode wa Allah. Wani kuma ana faɗa ji yake kamar wani yaran ake yi, bai san ma me ake faɗa ba. Wallahi suna nan da yawa ba ruwansu da wannan magana ma. A ce ma wani zancen wani so da ake yi na shugaba ko wani, su ba su gane wannan ba. A ina yake wannan abun? Uzu billahi. Allah ya kiyaye.
آمين.
To mu karasa.
المصطفى والآل ثم سهابه صلاة وتسليم على هالة ترضي.
Sannan kuma salati da taslimi a bisa hali wanda za ta yadda da Allah da Annabi, to su tabbata alal Mustafa, a bisa wannan zaɓaɓɓe, wal ali a hada da alayensa duka, sun masahabihi, sannan sahabbansa duka a hada da su a cikin wannan salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.